Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya buƙaci kafafen yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa da su riƙa bin ƙa'idojin adalci da sahihanci cikin rahotanninsu da suka shafi Najeriya. Ambaliya a sanadiyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya wato da ya sauka tun daga daren ranar Alhamis har zuwa ranar Juma'a da rana ta karya wata gada da ta haɗa garuruwa biyar. Gwamna Abdullahi Sule na jihar Nasarawa ya yi amai ya lashe game da fara biyan mafi ƙarancin albashi, inda ya ce jihar Nasarawa ba ta da ƙarfin tattalin arzikin da za ta iya biya. Da ƙasashen ƙetare kuma za ku ji ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila ta ce ko shakka babu akwai tsammanin ƙawayenta su yi uwa da makarɓiya wajen kai wa Iran farmaki matuƙar Tehran ta yi kuskuren kai hari Tel Aviv.
From July 29th, 2024 to September.
Alaikum, a yau muna Asabar 13 ga watan Safar shekara ta 1446, wanda ya daidai da 17 ga watan Agusta shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga ci gaban su tare da ni Anas da Maliki. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Muhammad Idris ya buƙaci kafafen yaɗa labarai na ƙasa da ƙasa da su riƙa bin ƙa'idojin adalci da sahihanci a cikin rahotonsu da suka shafi Najeriya. Idris ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin wata tawaga daga BBC a ofishinsa ranar Alhamis. A wata sanarwa da mataimakin minista na musamman kan harkokin yaɗa labarai Rabi Ibrahim ya fitar, an bayyana cewa ministan ya ce yayin da manufofin gwamna shugaban ƙasa Tinubu ke ci gaba da tabbatar da 'yancin 'yan jarida, gwamnatin na sa ran ƙungiyoyin yaɗa labaran duniya su tabbatar da gaskiya da adalci a cikin rahotanninsu. Ministan ya jaddada mahimmancin daidaito da rashin son kai wajen bayar da rahotanni, kuma ya bayyana cewa yayin da Najeriya kamar kowace ƙasa take fuskantar ƙalubale, yana da matuƙar muhimmanci kafafen yaɗa labarai na duniya su ba da cikakken bayani maimakon mayar da hankali akan abubuwa marasa kyau. Ministan ya tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ba ta samu wani rahoto da ya shafi cin zarafin 'yan jarida da ake aiki da kafafen yaɗa labarai na duniya a ƙasar ba. Idris ya yaba wa irin hazaƙa da BBC ta yi wajen mayar da ɗakin watsa labarai na sashen Hausa daga birnin London zuwa Abuja, inda masu kallo da kasuwanni suke, yana mai jaddada cewa wannan gagarumin shiri ya sa aka haɗa 'yan Najeriya kusan 200 da ke aiki a BBC a faɗin ƙasar. Ministan ya bayyana jin daɗinsa da ɗorewar amana da mutunta juna tsakanin BBC da masu saurare a Najeriya, dangantakar da ke da ƙarfi tun kusan shekara 60, inda ya jinjina BBC kan yadda ta fara aikin gina wato ƙwarewar wasu 'yan jaridu da ke aiki da ƙungiyoyin yaɗa labarai na gwamnati. Ya kuma kira ga BBC da su yi makamancin hakan ga kafafen yaɗa labarai masu zaman kansu. A nasa jawabin, daraktan labaran duniya kuma mataimakin shugaban BBC Mr. Jonathan Morrow, wanda ya zo Najeriya a karon farko, ya ce ya yi matuƙar farin ciki da wato shaharar BBC a ƙasar. Gwamnatin tarayya ta ce yanzu haka dai ƙasashen Afirka da dama na tururuwa zuwa Najeriya domin samun makaman da ake ƙerawa na sojoji na zamani daga cikin gida. Makaman waɗanda ake ƙerawa a masana'antar tsaro ta Najeriya, wannan na nuni da irin azama da ƙwazon da ma'aikatar tsaro ta Najeriya ke sanyawa da kuma sabbin jagororin hukumar ke yi a ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Tinubu. Gwamnatin tarayya ta ce wannan zai taimaka wajen bunƙasa musayar da kuɗaɗen ƙasashen waje da ake samu a Najeriya. Kana zai samar da ƙarin damarmakin ayyukan yi ga 'yan Najeriya da kuma rage yawan ta'addanci. Ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello ya shaida wa 'yan jarida cewa masana'antar ƙera makamai ta Najeriya za ta samar da makaman ne wato ga ƙasashe da dama, sannan 'yan ƙasashen waje 150 ne za su bi wato za su baje kolin fasahar su da kuma gogewarsu a yayin taron masana'antu wato na tsaro a Afirka da kuma baje kolin fasaha a Abuja.
To a jihar Nasarawa kuma, Gwamna Abdullahi, gwamnan jihar, ya yi amai ya lashe game da fara biyan mafi ƙarancin albashi, inda ya ce jihar Nasarawa ba ta da ƙarfin tattalin arziki da za ta iya biyan ma'aikata sabon mafi ƙarancin albashi na naira 70,000. Gwamna Sule ya ce ko da jihar za ta iya aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashin na naira 70,000 sai nan da shekaru 2 masu zuwa. Abdullahi Sule ya bayyana haka a wurin ganawarsa da wakilan ƙungiyar ƙwadago wanda ya gudana a gidan gwamnati da ke Lafiya. Taron ya mai da hankali ne kan yadda za a inganta walwalar ma'aikatan gwamnati a jihar Nasarawa. Wannan kalamai da gwamna ya ci karo da wata sanarwa da mai magana da yawunsa Peter Ahanda ya fitar cewa Nasarawa da dab da fara biyan albashin naira 70,000. Gwamnan ya shaida wa 'yan ƙwadagon cewa gwamnatinsa za ta yi ƙoƙarin ƙara ma'aikatan girma wanda ba a yi ba a shekara ta 2019 zuwa 2023. Ta jihar Kebbi kuma, ambaliya ta yi sanadiyar, wato ta sanadiyar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da ya sauka tun daga daren Alhamis har zuwa ranar Juma'a da rana ta wato ta karya wata gada a ƙaramar hukumar Maiyama ta jihar Kebbi. Rahotanni daga yankin na cewa gadar ta haɗa ƙauyukan Mayalo da Sambawa da Gumbin Kure da unguwar Shu'aibu da kuma Gandiji. Wani mazaunin yankin ya ce gadar babbar hanyar sufuri ce da ke zaman mahaɗar unguwanni, kuma rugujewarta ya kawo cikas ga harkokin kasuwanci da kuma mu'amalar jama'a da samun muhimman ayyuka a ƙauyukan da abin ya shafa da kuma kewayensu. Wani jami'in ƙaramar hukumar da ke yankin ya shaida wakilinmu cewa hukumomi sun fara aikin bayar da agaji. Mazauna unguwannin da abin ya shafa sun yi kira ga gwamnati da ta gaggauta gyara gadar domin samun damar ci gaba da harkokinsu na yau da kullum a yankin. Daga jihar Gombe kuma, hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta ce ambaliyar ruwan da ta auku a ƙaramar hukumar Funakaye a jihar Gombe ta raba mutum 884 da muhallansu. Hukumar ta ce lamarin ya faru ne sakamakon mamakon ruwan sama da aka shafe sa'o'i da yawa ana yi. NEMA ta ƙara da cewa ambaliyar ta shafi mutum 3,861 tare da share gonaki 162. Sai dai ta ce babu mutumin da ya jikkata ko rasa ransa. Ambaliyar ta shafa gonaki sama da 160 a jihar Gombe. A nan kuma, ministan gidaje da raya birane Architect Ahmad Musa Ɗangiwa ya ce gwamnatinsu na gina rukunin gidaje da birane a jihohin ƙasar nan ba tare da fifita wani ɓangare ba. Ya ce saɓanin raɗe-raɗin da wasu ke yaɗawa, gwamnatin Bola Tinubu na samar da gidajen Renewed Hope Housing a birane irin su Lagos, Kano da Abuja da kuma Enugu, sai Maiduguri da Lafiya da kuma Fatakwal. Ya ce gidajen za su ginu a ƙarƙashin shirin ƙawancen gwamnati da kuma 'yan kasuwa sun zarce adadi 2,000 a biranen. A cewarsa, gwamnatin kuma na gina rukunin gidaje a wasu jihohi guda 12 da suka zaɓa a matakin farko. Ya karaɗe sauran jihohin ƙasar cikin shekaru. Akwai tsarin gina gidaje iri biyu na wato akwai Renewed Hope Cities da za a gina manyan gidaje wasu manyan biranen ƙasar ciki har da Abuja, da ɗaya a sauran ɓangarorin ƙasar shida. Sannan akwai Renewed Hope Estate da za a gina ƙananan gidaje masu rangwame da duka jihohi ƙasar 36. Yau Asabar tsohon shugaban Najeriya Janar Ibrahim Badamasi Babangida yake bikin cika shekara 83 da haihuwa. An haifi Janar Babangida ranar 17 ga watan Agusta na shekara ta 1941 a garin Minna na jihar Neja. Ya yi karatu a makarantar sojoji ta ƙasar Indiya shekara ta 1964 da makarantar horas da sojoji ta Royal Armour Center ta Ingila daga 1966. Daga nan ya wuce kwalejin sojoji ta Jaji a shekara ta 1977 da kuma makarantar sojin ruwa ta Amurka shekara ta 1980. A shekara ta 1962 ya shiga aikin soja, inda ya aiki a gwamnatin sojin Janar Obasanjo. Ya kawo sauye-sauye a tsarin tafiyar da gwamnati da ma harkokin siyasa baki ɗaya. A zamanin mulkin sa, Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya ƙirƙiro wasu jihohi a Najeriya da suka haɗa da Yobe da Katsina da Adamawa da Taraba, sai Jigawa, Kebbi, Enugu, Edo da Delta, sai kuma Osun da Akwa Ibom. Sannan IBB ya ƙirƙiro hukumar kiyaye haɗura ta tarayyar Najeriya wato Road Safety, ya ƙirƙiro hukumar tsaro ta farin kaya DSS, sannan ya ƙirƙiro hukumar leƙen asiri ta ƙasa NIA, sannan shi ne ya ƙirƙiro hukumar leƙen asiri ta Defense Intelligence wato Intelligence Agency DIA. Hakanan shi ne ya ƙirƙiro hukumar NAFDAC mai kula da ingancin magunguna da abinci ta ƙasa. Shi ne dai ya gino fadar shugaban ƙasa ta Aso Rock Villa, wanda a yanzu ita ce cibiyar mulki ta ƙasar bayan dawo da ita.
Gina gada ta uku, gada mafi girma a nahiyar ya lantarki ta Shiroro. Shi ne samar da kamfanin sarrafa ruwa na Jibiya, ya gina dam ɗin Challawa kuma a Kano. Aminu Kano AKTH da kuma asibitin ƙashi na Dala. IBB shine shugaban Najeriya na takwas. Haka nan Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya yi aure ranar 6 ga watan Satumba shekara ta 1969. Ya rasuwa ranar 27 ga watan Disamba shekara ta 2009. Babangida na da 'ya'ya, wato 'ya'ya huɗu maza, biyu mata. A ɓangaren tafiyar da mulkin Janar wato Ibrahim Badamasi Babangida na ɗaya daga cikin shugabannin Najeriya masu ƙarfi har bayan saukar da mulki. Ya mulki Najeriya daga ranar 27 ga watan Agusta na shekara ta 1985 zuwa ranar 26 ga watan Agustan shekara ta 1993, bayan ya yi wa Manjo Janar Muhammadu Buhari juyin mulki. Ya nemi shugabancin Najeriya a mulkin demokuraɗiyya a shekara ta 2003 da kuma 2007 a jam'iyyar PDP, sai dai bai yi nasara ba. Yanzu haka IBB yana gidansa da ke garin Minna, jihar Niger, yana ci gaba da kula da lafiyarsa. Muna addu'ar Allah ya ƙara masa lafiya, amin. Yanzu kuma sai wasu daga cikin labaran tattalin arzikin ƙasa ta cikin wannan rahoton.
Gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta sake nanata cewa ta gaji tattalin arzikin ƙasa a cikin mawuyacin hali daga tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya faɗa haka ne yayin ƙaddamar da littafi mai suna Gano Siyasar Tsare-tsaren Ilimi Bai Ɗaya na Najeriya da Inganta Tattalin Arzikin Ƙasa. Jaridar Daily Nigerian ta tattaro Kashim Shettima na cewa duk da su 'yan jam'iyya guda ne, hakan ba zai hana su faɗin yadda suka samu tattalin arzikin ƙasa daga hannun gwamnatin da ta gabata ba. Amma Kashim Shettima ya ce shugaba Tinubu na ɗaukar matakin da zai farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Ya ce dukkanin 'yan takarar shugabancin Najeriya sun shaida wa 'yan ƙasa cewa za su janye tallafin man fetur idan da sun yi nasarar zama shugaban ƙasa. Darajar kuɗin gida Najeriya wato Naira ta ƙara tashi kan dalar Amurka a kasuwar canji ta gwamnati a yammacin jiya Juma'a. Kimar Naira ta farfado inda aka sayar da dala ɗaya akan naira 1,564 a yammacin Juma'a idan aka kwatanta da naira 1,586 akan kowace dala ɗaya da aka sayar a ranar Laraba. Kuɗin Najeriya sun yi wannan farfadowa ne bayan faduwar da Naira ta yi na kwanaki 2 a jere, duk da cewa babban bankin CBN ya ɗauki wasu matakai. Babban bankin Najeriya wato CBN ya sayar da dala ga bankuna 26 a ranar Laraba 7 ga watan Agusta, sannan kuma ya ƙara ware masu ƙarin daloli ranar Juma'a zuwa ga kasuwanni. Alƙaluma daga hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS sun nuna cewa a yanzu kuɗin da zai iya sayan kwanon abinci dafaffe mai inganci a Najeriya ya kai naira 1,241. Wannan yana nuna an samu ƙarin kashi 19 a cikin ɗari akan yadda yake a watan Yuni, inda abinci da ake saya ya kai naira 1,000 kamar yadda aka bayyana a watan Mayu na shekarar 2024. Masana sun tattara kuɗaɗen kayan abinci na gargajiya masu gina jiki, daga nan sai su duba yadda farashin yake tafiya, daga nan sai su fito da mafi ƙarancin kuɗaɗen kayan abincin. Ta haka ne ake fito da kuɗin kwano na abinci. Ana kuma mayar da hankali ne akan nau'in abinci masu gina jiki. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa kenan tare da ni Maryam Ibrahim Gidado.
To kuna kallo tare da sauraron labaran ne kai tsaye daga nan Rahama TV, farin cikin al'umma. Haka kuma muna da damar bibiyan ma shafinmu na www.rahamatv.com. Labaran zai ɗaura, ku dakace mu.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB
Kuma sai rahoton wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta fara kakar wasa ta bana na gasar Premier League da kafar dama, biyo bayan nasarar da ta samu a kan Fulham da ci 1 mai ban haushi. Sabon ɗan wasan da ƙungiyar ta sayo daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bologna da ke ƙasar Italy, Joshua Zirkzee, shine nasarar zurawa Manchester United ƙwallon a daidai minti na 97 na wasan. Idan muka juya gasar La Liga da aka fara a jiya, Celta Vigo ta yi nasara a gida, a inda ta lallasa Deportivo Alaves da ci 2-1. Sai kuma aka tashi wasa, kowace ƙungiya na da ci 2 tsakanin Las Palmas da Sevilla. Daga gasar La Liga sai ta Serie A da ake gabatarwa a ƙasar Italy, a inda a wannan ranar ta Asabar ake fara gasar da wasanni biyar. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, wacce ta lashe gasar a bara, za ta ziyarci Genoa, Parma za ta karɓi baƙuncin Fiorentina, yayin da Nona ke ziyarar Empoli, sai kuma wasa tsakanin AC Milan da Torino. Amina Muhammad Sani a labaran Rahama.
To madalla. Tsohon shugaban Najeriya a mulkin soja Janar Ibrahim Badamasi Babangida ya cika shekara 83 da haihuwa a duniya. An haife shi ne ranar 17 ga watan Agusta na shekara ta 1941. Ko da me kuka tuna mulkin tsohon shugaban na Najeriya IBB? Wannan ita ce tambayar da muka miƙa zuwa ga masu sauraron mu a shafinmu na Facebook, ga kuma wasu daga cikin ra'ayoyinku.
Za mu fara karanto sakonnin naku da ra'ayin Khadija SA Tanko, inda take cewa tabbas Najeriya ba taɓa samun shugaba mai kaifin basira kamar IBB ba. A yadda aka ce shine wanda ya fara gurɓata Najeriya, haka kuma shine shugaban da ya tsaya kan Najeriya da ayyuka masu inganci. Akwai wani intabiyu da na taɓa ji cewa a yadda Najeriya ta lalace, da za a dawo da IBB matsayin shugaban ƙasa, da a cikin watanni 3 zai gyara ƙasar. Shi ya san inda duk wata matsalar Najeriya take. Shi kuwa Alhaji S ya kasai cewa yake, jihar Kano muna godiya, Police Academy Wudil, Bayero University Kano New Site, Zaria Road Kano to Kaduna Expressway, Aminu Kano Teaching Hospital Kano da sauran manyan ayyuka irinsu da dama. Allah ya ƙara lafiya. Shi kuwa Muktar Ismail Abdulkadir cewa yayi, abin izina ga tattaunawar comment mutane a wannan shugabanni shine kada su damu da yawancin kushe da zagi da suke sha daga talakawansu, matuƙar iya adalcin da za su iya yi suke yi, domin nan gaba za a ga ƙoƙarin su. IBB ya sha zagi a baya sosai, amma yau ana yabansa. Ta iya yiwuwa saboda ƙarancin adalcin waɗanda suka biyo bayansa ne har ake ganin shi ya kwatanta. Allah ya yi mana mai kyau. A ra'ayin Baba Ado Ibrahim cewa yayi, wallahi ayyukansa a jihar Kano ba za su lissafu ba. Allah ya ƙara masa lafiya da jinkiri mai amfani. Kazalika Honorable Magajin Roba Roba cewa yayi, yawancin mu 'yan arewa muna kallon irin waɗannan mutanen su IBB kamar su ne matsalar mu, sai kuma bayan sun rasu kaga ashe su suke mana rumfa ta wasu ɓangarorin da dama. Fatan mu Allah ya gyara mana Najeriya baki ɗaya. Inda Muhammad Ibrahim Nuhu ya ce Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Ina tuna shi da aiki a asibitin Malam Aminu Kano, dawo da babban birnin tarayya daga Legas zuwa Abuja, da kuma uwa uba samar da sabuwar jami'ar Bayero Kano New Site. Inda Nazira Aliyu Muhammad ya ce Allah dai ya kyauta, daɗina da gobe sauran zuwa, malamanmu sun kai shekara 20 zuwa 30 suna karantarwa, su har yau tenuwarsu bata ƙare ba. Iyakacin ra'ayoyin naku kenan da za mu iya ɗauka a halin yanzu. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyin naku a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Rahama Rediyo da TV da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Rukayya Salis Lawal.
Daga ƙasashen ƙetare kuma, Shugaba Biden ya ce an kusa cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza da kuma sakin 'yan Isra'ila da ake garkuwa da su. Mr. Biden ya ce zai tura sakataren harkokin wajensa Antony Blinken zuwa Gabas ta Tsakiya bayan tattaunawar kwana 2 tsakankanin jami'an Isra'ila da masu shiga tsakanin Amurka, Masar da kuma Qatar. Hamas bata shiga tattaunawar ba yayin da take zargin Isra'ila da sauya buƙatunta.
A baya an ɗage tafiyar Antony Blinken yayin da Amurka ke sa ido kan ko Iran za ta kai wa Isra'ila hari. Shugaba Biden ya yi gargaɗi ga ɓangarorin biyu na kaucewa yin wani abu ƙoƙarin so. To yanzu kuma sai rahoton hasashen masana yanayi.
Lahadin nan da Allah sashen masana yanayi ya bayyana cewa Sokoto birnin Shehu ruwan sama tare da kada iska ake sarin samu akan ma'aunin Celsius 31. Kaduna garin gwamna ruwan sama da tsawa tare da kada iska ake sarin samu akan ma'aunin Celsius 28. Katsinan Dukko da Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci ruwan sama tare da kada iska jifa-jifa ake sarin samu akan ma'aunin Celsius 30. Bauchin Yakubu ruwan sama tare da kada iska za a samu akan ma'aunin Celsius 29. Yolan jihar Adamawa makamancin yanayin ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 30. Babban birnin tarayya Abuja ruwan sama tare da kada iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 29. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan kuwa Fatakwal ruwan sama tare da kada iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 30. Wari makamancin yanayin za a samu kan ma'aunin Celsius 30. Ilorin jihar Kwara washewar gajimare tare da kada iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 32. Tripoli da ke Libya zafin rana tare da kaɗa iska ake sa ran samu akan ma'aunin Celsius 40. Rahoton hasashen masana yanayin namu zai kammala da Istanbul da ke Turkiyya, inda da yadda Allah yanayin zai kasance cikin hasken rana tare da kaɗa iska akan ma'aunin Celsius 31. Hauwa Usman Aliyu ɗauke da hasashen.
Gaba da rahoton hasashen masana yanayi labaran namu ya kammala, amma kafin aka a madadin wanda suka tallafa labaran ya zo gare ku, musamman editan da ya tace labaran Tukur Tukur, ni da na karanta na Salon Dan Maliki nake cewa mu kwana lafiya.